Mu ne fa kaɗai zaka ga mutum har ya shekara 25 baya komai a duniya, wai karatu yake. Duk duniya ba inda ake wannan. Kawai ka tafi jami'a kai ta karatu, ana baka tuwo, haka shekara 25 baka san inda ƙasa ta dosa ba. Sai ka gama kuma ka zo ka shiga layin neman aiki ka mutu. Ga certificate ɗin NYSC, ga certificate ɗin karatu, ga rashin aikin yi, wajen neman aiki mutum ya mutu. Duk shekara 25 ɗin da ya ta tafi a banza. Mu kaɗai fa muke da wannan a duniya. Har mutum ya kai 25 yana karɓar tuwo a hannun babansa. To shi yasa in ka haihu matsala ne, in sun girma matsala ne, in sun yi karatun matsala ne. Kuma yanzu ya yi shekara 25, in ma ba a yajin aiki, misali a haɗa da shekarunsa da na karatunsa, ya yi 17 yana karatu, ya yi 5 a gida, a haɗa ya kai 23 ko da 4 ko da 5 ya gama, to samun aikin ma matsala ne. In ma ya samu aikin, yadda aikin yake renan ka kafin ka tara kuɗi abin da zaka iya riƙe kanka ma aiki ne. Sai ka kai 35 baka san da duniya ta dosa. Kaga ba plan ne, ba tsari. Ya kamata a ce tun a primary school mutum ya san me yake yi a rayuwarsa. An tafi da shi gona. Kaga ƙananan yara malam suna ƙirƙirar abubuwa na ban mamaki. Duk wani abu da ka na duniya an sake masa fasali banda namu. Har yau da gadon bayan mu muke noma. Gadon bayan nan da shi kake durƙusa kai noma, an daina. Abinda za ku taru ku 50 ku noma gona ɗaya, inji ɗaya sai nome muku sha'awa ɗaya. Wasting ɗin ƙarfi ake ta yi da lafiya. Abinda za ka shuka ka samu dami 1000, sai kai dami 100 saboda lalaci da rashin sanin ilimin ƙasar nan me za ta iya bayarwa. Kaga a ilimin duniya kullum muna ta karanta da mutane da tauhidi, sallah, azumi, zakka, amma ba mu tattanar da su yadda za su gina tattalin arziki. In kuma tattalin arzikin ya kubuce, ita ma aqidar bin sa za ta yi, tarbiyyar ma bin sa za ta yi, sallar ma bin sa za ta yi, tunda ba nutsuwa a sallar. Shi sa kaga da Annabi sai ya zo sai koya mutane nema, shi ma ya shiga nema, ya koya mutane nema, ya zuga mutane su nema, su kiyo, su sana'a, su kai ko itace ce ka je kai. Saboda haka wannan tsarin ne da ba a yi ba. Saboda haka in za ka yi plan cewa za ka rage 'ya'ya, to waɗanda ka bari ɗin su ya kai da su. Shi ne. Dama yanzu na je titi na tsinci yara.